4 years of vision, 4 years of commitment, and 4 years of giving our community a voice. What began as a simple idea has grown into powerful media platform, trusted, respected, and evolving every single day. And today, we celebrate not only our journey, but a new chapter, a new home, a new office built for excellence, creativity, and bigger dreams. As IMS Online TV mark its four incredible years, it also recognized the people who made this growth possible. We honor our dedication, we celebrate teamwork as we present award to individuals whose efforts continue to drive the IMS mission forward. Welcome to IMS Online TV fourth anniversary. Together we build this, together we raise, and together we move forward.
A ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 2021 ne aka kafa tashar IMS Online TV, wata kafar yaɗa labarai ta zamani da ke da hedikwata a jihar Kebbi, ƙarƙashin jagorancin wanda ya kafa ta, Kwamarar Yahaya Abubakar. Tun daga ranar kafuwarta, tashar ta assasa kanta a kan ginshiƙin gaskiya, jajircewa da kishin al'umma, inda ta ɗauki nauyin zama murya ga jama'a ba tare da tsoro ko kuma nuna bambancin siyasa ko ra'ayi ba. Kwamarar Yahaya Abubakar, ɗan gwagwarmaya kuma ƙwararre mai kishin aikin jarida, ya kafa IMS Online TV ne da burin samar da kafar da za ta baiwa jama'a sahihan labarai, ilmantarwa da kuma kare al'adunsu. Wannan hangen nesan ne ya sa tashar ta samu karɓuwa cikin ƙanƙanin lokaci, ta zama ɗaya daga cikin manyan tashoshin online TV mafi tasiri a jihar Kebbi da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. A yau dai IMS Online TV na alfahari da ma'aikata 12 ƙwararru a fannonin aikin jarida, ɗaukar hoto, samar da shirye-shirye da gyaran bidiyo da kula da kafafen sada zumunta na zamani. Waɗannan ma'aikatan su ne ginshiƙan samun nasarar tashar, suna aiki dare da rana domin tabbatar da cewa saƙon gaskiya ya isa ga al'umma. Sakamakon wannan aikin tuƙurun ne IMS Online TV ta samu gagarumar nasara a kafafen sada zumunta. Tashar na da fiye da masu kallonta mutum 364,091 a manhajar YouTube, sama ga mabiya 100,000 a manhajar Facebook, sai fiye da mutane 60,000 a TikTok, 27,000 a Instagram, da kuma sama ga mutane 575,000 a manhajar WhatsApp. Waɗannan alƙaluman hujja ne ƙarara na amincewar jama'a da tasirin tashar. Tashar bata tsaya a nan ba, domin IMS Online TV ta kai saƙonta zuwa ƙasashe 38 a nahiyar Afirka, inda take wakiltar muradun al'ummar arewacin Najeriya da kuma Hausawa, tare da nuna wa duniya al'adunsu da ra'ayoyinsu haɗi da matsalolin da suke fuskanta na yau da kullum. Daga cikin fitattun shirye-shiryen tashar akwai Ɗan Hakin da Ka Rena da Hausawa ke cewa shi ke tsone ido.
Kusan a ce tana da ƙalubale musamman.
Ilimi ginshiƙin rayuwa.
Za mu ga Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala.
Al'adunmu gadonmu. Damben gargajiya. Lafiyarka jarinka.
Saboda mahimmancin wannan
Kukan Kurciya jawabi.
Da medical science da adiba ko na ba.
Siyasa rigar 'yanci.
Da to PDP ta jihar Kebbi ta haihi ɗan da ka iya korata ba.
Da ma sauran shirye-shirye masu tarin yawa.
He developed the secretariat was a
Waɗannan shirye-shiryen sun taka muhimmiyar rawa wajen wayar da kan al'umma, kare al'adu, da ƙarfafa fahimtar juna a tsakanin al'umma kan muhimman batutuwan rayuwar al'umma na yau da kullum.
Sanusi.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu tattauna ne a cikin shirin Kukan Kurciya jawabi ne.
A yayin bikin cika shekara 4 da kafuwa, IMS Online TV ta shirya buɗe sabon ofishin tashar tare da bikin karrama fitattun mutane, wato award presentation, da kuma gidauniya na tallafin kuɗi na naira miliyan 50.
Information Management Service Birnin Kebbi kenan. Kafa ce wadda muka buɗe ta gidan talabijin wanda ke bisa manhajar YouTube online kenan, inda muke yada labarai na ƙasa kuma na nan gida Najeriya.
Wannan bikin ya nuna sabon babi na ci gaba da faɗaɗa ayyukan tashar, haɗi da samar da kayan ayyukan jarida na zamani a zamanance.
A taƙaice, IMS Online TV ba kawai tashar labarai ba ce, illa wata cibiya ce ta gaskiya, makaranta ta jarida da kuma wakiltar muryar al'umma. A ƙarƙashin jagorancin Kwamarar Yahaya Abubakar da goyon bayan ma'aikata 12 masu jajircewa, IMS Online TV na ci gaba da haskaka gaskiya, kare muradun jama'a da kuma ɗaga tutar jarida ta zamani daga jihar Kebbi zuwa nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya.